الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 25 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 16 ga watan Septemba shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 21 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasf dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, malam yana kan bayyana mana istilahin irhab a yaren shari'a. Me ake ce ma ta'addanci a yaren shari'ar musulunci? Ma ma'anar irhab a tsantsan yaren addinin musulunci? Za mu tashi gaban da malam yake cewa faƙad arrafahu al-mu'ammiru wizara ad-dakhiliyya, faƙad ammarahu arrafahu mu'tamir wizara ad-dakhiliyya wal adl al-arabi bi annahu. Malam ce hakika taron da ministocin cikin gida da gudanar da adalci na ƙasashen Larabawa suka yi akan wannan matsala na ta'addanci, sun yi bayanin abin da ake ce ma ta'addanci bi annahu kullu a amalil unuf, cewa duk wani aiki na tsageranci, awit tahdid, ko duk abin da wani zai yi ya zama barazana na ɗorewan zaman lafiyan wani ko wasu ko al'umma, mahama kana sababuha au hadafuha, duk yanda abin da ya sabbaba wannan abin yake ko manufan mai abin take, almunazzama, aikin da aka tsara, allati tusabbibu ru'ub, wanda yake samar da tsoro cikin al'umma ko wasu yanki na al'umma, walfaza, da razana, linnasi, da razana mutane, wa tastahdiful mumtalikatil amma, da tunkaran abubuwan da al'umma suka mallaka, awil khassa, ko na mutane ɗaiɗaku, awil istila'i alaiha, ko ya zama ana wawasan dukiyar jama'a ta ƙarƙashin wannan abin, to shi ake ce ma irhab, ta'addanci. In tambaye ku, abin da Boko Haram suke yi ya cika wannan ƙa'idan? Eh, to ta'addanci ne. Yanzu abin da 'yan Neja Delta suke yi ya cika wannan ƙa'ida? 'Yan Neja Delta 'yan ta'adda ne. Abin da 'yan fafutukan kafa haramtacciyar ƙasan Biyafara suke a ƙarƙashin jagorancin ɗan ta'adda Nnamdi Kanu, abin da suke ta'addanci ne? Ta'addanci ne. Shi yasa mun jinjina ma jami'an tsaron Najeriya da suka ƙaddamar da cewa waɗannan mutane 'yan ta'adda ne. Shi yasa abin da ake ma 'yan Boko Haram haka ya kamata a yi masu. In ba masa haka ba a yi adalci ba. Shi yasa kiran da muka yi na cewa mutane su kwantar da hankalinsu, muna nan akan haka. Kowa ya kwantar da hankalin shi, kar wanda ya ɗauki doka a hannun shi. Mun gode ma Allah, wannan abin da suka ɗauko suke yi Sun tunkari gwamnati da shi ne, ita kuma gwamnatin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tunkare su. Wanda kuma daga cikin mutanenmu da ke can ta ritsa da shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda suka rasa rayuwansu Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda kuma suka yi asaran dukiyoyinsu, Allah ka maida masu da sabon arziki. Waɗanda aka ji masu rauni, Allah Maɗaukakin Sarki ka ba su lafiya. Waɗanda aka tsorata su aka fidda su cikin gidajensu, Allah ka maida su cikin aminci da kwanciyar hankali. Wannan za mu ta masa addu'a akan haka. Su kuma gwamnati, kiran da muka yi akan cewa lallai su yi adalci, abin da muke nufi, wasu 'yan ta'addan da aka daren ma, to su ma a daren musu. Gwamnatin nan ta yi adalcin diran ma 'yan ta'addan da ke garkuwa da mutane a wuri-wuri, wanda shugaban ƙasa da kanshi ya taka ya je jihar Zamfara, ya saka kakin soja, ya ƙaddamar da yaƙan waɗannan mutanen. Kuma ai kowa ya ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kun ga yadda daga hawan shi ya ƙwato yankunan da 'yan ta'addan Boko Haram suka kama a jihar Borno da kuma jihar Yobe. Haka ya kamata waɗannan mutanen a yi masu ba sani ba sabo don a zauna lafiya. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma a ɗaya hannu muna kira ga su kuma 'yan Najeriya, irin hotuna da kuma bidiyoyin da ake yawo da shi a kafafen yada zumunta na zamani, ku ji tsoron Allah ku daina. Wannan abin zai iya tada fitinan da wallahi ba za ku iya kashe ta ba in ta tashi. Don abu ne wanda duk haƙurinka da imaninka, wani in ka gani wallahi ba za ka iya haƙuri ka bar shi ba. To a daina yawo da wannan abu. Mun gano wannan? A bari. Don idan masu hankali mahankalta suka gani, wallahi akwai wanda in ya gani shi bai da hankalin ba zai iya bari ba. Isa matasa da suke sa waɗannan abubuwan, ji tsoron Allah su daina. Ba daidai ba ne. Abubuwa da yawan gaske an sassa. Amfanin wannan ɗaya ne, shine hukumomin da ke waje, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya, irin su Amnesty, masu rajin kare haƙƙin bil'adama da ire-irensu, su ga fa abin da ake yi. Inda suna da waje side nasu na musamman da za a sa masu gani, ba kowane yaro mara hankali ya iya ganin wannan abun ba, to abin zai zama babu kan gado. Waɗancan su ga gafa abin da mutanen suke, kuma gwamnati su ma su gani. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan hayaniyar da suka ɗauko, gwamnan jihar ya yi ƙoƙari cikin gaugawa ya sa dokan ta ɓaci ai. Ya yi ƙoƙarin haka. Jama'a, duk lokacin da al'umma suka yunƙura suka zabura cikin bore, musamman wanda ya sa son abun duniya, to ɓanna ne zai yi wanda gyaranta kafin ta kintsufa ko a shawo kanta sai fa an yi aiki da gaske. Wasu sai sun rasa rayuwansu, wasu sai sun rasa dukiyansu. Haka ne? To mu yi haƙuri akan waɗannan abubuwan da suka faru. Ba mu yafe ba, yafewan shine gwamnati ba za ta yafe mana ba, shi ya ta ɗauki fansa. Haka ne? Kuma wallahi al'azim ba za su taɓa ɓari su kwashe duka ba. Ya kawo da kusan wannan, su ma sai sun ɗanɗana kuɗansu. Don soja fa ba a tura shi kwantar da tarzoma fa. Don soja na zuwa kwantar da tarzoma, ku kun san me zai fara yi. Soja ya taɓa kwantar da tarzoma ne ce da Allah ka yi haƙuri? Baka je mawaƙin sojoji da yake jinjina masa ya ce in ka ji ana batun sulhu to kana hannun 'yan sanda ne. Mun gano wannan? In dai ka ji maganan sulhu to kana hannun 'yan sanda ne. Ya ce shi soja ɗan horo ne. Ya ka da ka san wannan. In dai ka ga ɗan sanda ya duru to ka ce akwai sassauci. Idan ka ga 'yan sandan kwantar da tarzoma suna duddurowa, Allah ya kafanka ta ƙwace ka. Dan na rantse maka da Allah ba sun zo ne sai ka bari ba. Mun gano wannan? Idan ka ga soja ya zo to ka fara kalmar shahada don ka taɓa ce maka. Kun gano wannan da kyau ku? Dan ka san sauran.
Shi yasa wani lauya yake cewa tura sojoji da aka yi ya saba ma ka'ida. Gaskiya ne, ya saba ma ka'ida, amma da kanin ubanka aka kashe ba ka ce ya saba ma ka'ida ba. Law anna abuhu qutila ma muni'a. Kun gano wannan? Amma mu ba za mu ɗauki doka da oda a hannunmu mu yi abin da bai kamata ba. Na gaya muku a karatun da muka yi jiya cewa su suna wannan abin ta hanyoyi da yawa. Daga cikin manufofinsu shine su harzuka Hausa Fulani, fitina ya tashi a wannan yanki namu mai yawan jama'a da faɗin ƙasa. Sun tada a can, an tada a nan, sai mulkin Buhari sai ya hautsi ne a ce bai iya mulki ba. Kun gano wannan da kyau ku? Akwai siyasa a cikin matsalar, akwai ɓangaranci, akwai kuma addini, akwai baƙin ciki. Kun gani? To sai mu biye masu, ana biye masu sun cimma gurin da suka sama gaba, to ba za a biye masu ba. An fahimci wannan? Kiza cikin adalcin da muke roƙon wannan gwamnati ta mana, sojojin ƙasa ba za su wadatar ba, waɗannan mutane sai an haɗa da sojojin sama. An gano wannan da kyau ko? Kuma ba sojoji su riƙa shawagi kawai ba, mutane ne wanda suke da miyagun makamai a hannunsu. Dole ne ya zamanto ana jajjefa abubuwan nan a duk inda aka san akwai sojojinsu ko kuma akwai makamai a wurin, domin a zaunar da ƙasan nan lafiya. Jiragen saman nan su riƙa jajjefa abubuwan nan nasu, ana yin abubuwa domin kwantar da tarzoma, sai a zauna lafiya. Wannan shawarar da muka ba da kenan, kuma shi muke nufi da a yi adalci. Kuma su kuma 'yan arewa, kar wanda ya tada hankali. Maganar raba ƙasa, baka cewa kai ka a raba, amma da kai suke yi, da suwa suke yi? Da soja suke yi, da gwamnati. Ai soja suke tsara ƙasa ko? To su kuma sun ce sai ta tabbata. Kun gano wannan da kyau ko? Ni wallahi na ɗauka Nnamdi Kanun nan wani jarumi ne, ashe Zakzaky ma fi shi jarunta. Gara shi wannan ya tsaya an jefa shi a baro, shi kuma ya gudu. An ce ba a gan shi ba, ba a ga matan shi ba. Kaga shi Zakzaky da ya tashi nashi fitina, an gan shi, an ga matar. Mun gano wannan da kyau ko? Kaga Zakzaky ya fi Nnamdi Kanu mai jarunta. Shi sai ya takalmin kare ya tsere, da ya tsaya. Kun gano wannan da kyau ko? Ya sha mamaki kuwa. Dan na rantse da Allah, shi ba zai samu darajar hawa baro ba. Ai hawa baro ma a duniyan wulakantar da wulakantacce ai mutunci ne. Ban fahimci wannan. Hawa malam, Allah ya kiyaye. Ina ganin wannan kiran da muka yi yayi ko? Kuma ya kamata a yada kowa ya ji. Ba wani abu, in Allah ya yarda hukumomi sun tsaya suna yin abin da ya kamata. Mu muna da addini jama'a, kuma muna da dattawa, muna da shugabanni, muna da malamai, muna da sarakuna. Ba inda za mu wulaƙanta su, ba inda za mu yi wannan. Sun ce mu yi haƙuri ko mu yi. Wallahi jama'a, kowa ya ga kowa a ƙasan nan. Ya gada kusan wannan. Kuma waɗannan shugabannin nama da kuke gani ku, duk da wasu suna masa zargin sakaci, ba mamaki ƙila da kana wurin da matsayin da suke, ƙila abin da kike cewa suna yi na sakaci sai kai wanda ya fi shi. An waye gari yau fa duk inda musulmi yake a duniya ya zama maraya, duk gaskiyan shi. Kafiri duk ta'addancin shi da taɓargazan shi da ɓannan shi kuma shi ne ɗan lele, wanda kana zaune manyan ƙasashen duniya za su riƙa kiranka suna maka maganganu akan waɗannan abubuwan. Ta yana ka bullo? Ta yana za ka fara? Yanzu in ban da shugaba Buhari ya zama jan ƙaragon namiji ne, matsalan Zakzaky duniya fa take ta mai magana kan shi. So da su Yahudawan da suka ɗauki nauyin shi da ƙasan ta'addancin ta Iran Take ɗaukan ɗawainiyar wani ɓangare na taɓargazan da yake yi. In kun ji yadda suke ta matsin lamba a sake shi ya ci gaba da ɓanna, ji yadda saboda tsare resources na ƙasan da 'yan ƙasan da mutuncin ƙasan ya yi biris da su. An gano wannan da kyau ku? Saboda sakin irin su Zakzaki su rayu a cikin mutane, to daidai yake ka kawo mesa mai jin yunwa ka tara mata jarirai su kwana ɗaki ɗaya. Kai ka sa abin da zai faru, ka ga loma ɗaya ɗaya kenan. To ire-iren waɗannan mutanen bai kamata su rayu cikin mutane ba, dole a sakaya su, dole ne a sakaya su. Kuma muna kira ga jami'an tsaron Najeriya su bincika kowane lungu na wannan yankin sai sun zaƙulo Nnamdi Kanu. Don rashin kunyan da ya yi yawa, ɗauka ya abin da Ojukwu ya zai yi ne. Ojukwu ba soja ne. Kun gano wannan? Soja ne shi, kuma wancan wani ɗan tsagera, ɗan iskan mara kunyan farar hula ne ba, da yake neman suna da aka ba shi kuɗi daga waje, ya zo ya tada ƙura ya mutane tsiwa. Yanzu su Inyamurai in suna da hankali, yanzu daga ɗan tarzawa kawai sojoji fa atisaye za su ya gudu. Ina ga yaƙin suka zo yi, ya gudu. Kuma ƙoƙarin da ma 'yan Shi'a suka yi lokacin da 'yan uwansu suka tsokane sojoji ta hanyar kai ma shugaban askarawan Najeriya harin neman hallaka shi da aka yi a nan garin, ai 'yan Shi'a sun ɗan firfito, ai an kara da su da jami'an tsaro. To su waɗancan ma wai ashe wasu ba su ma iya yin haka. Karuwan banza, karuwan wofi ne za a tura masu sojojin Najeriya, za suna ɓata makamansu, amma dai ba matsala a tura. Dan talaka bai san talaka ne ba. Kun gane? Shi yasa 'yan arewa da sauran 'yan Najeriya na gari, kowa ya kwantar da hankalin shi. Ba wani abin da zai faru a can kudu mu afka ma Inyamurai da ke nan da duka da zagi da a ba ruwanmu da su, ba ruwanmu da dukiyansu. Ba su yi mana ba, saboda haka ba za mu yi masu ba. Jama'a, kun gano wannan? Saboda sanda aka kashe su Hubaib al-Ansari, Annabi ya farma kafiran Madina ne? Bai yi ba. Sanda aka kashe sahabban shi a Jeshil Umara, Annabi ya afka ma kafiran Madina ko naɗa Usama yayi ya ce tafi can su ɗauko fansa? Zan buga muku misalai ba iyaka a nan. An yi ma Annabi haka, an ma sahabbai haka, ba su kama kafiran da ke nan sun masu wasu abu ba. Garin can za a ji. An gane? Shi yasa idan masu son ɗaukan fansa suna ganin suna da iyawan da za su yi ko, to taro za a yi a roƙi gwamnati. Mun gano wannan da kyau ko? Ta ba da dama su janye jikinsu. Ba Abiya ba ne? A je Abiyan a buɗa mana. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi malam, a buɗa a can. To kaga in wannan ne, to an yi daidai, kuma sunan abin jihadi. A je can a buɗa. Na rantse da Allah, ba za mu kai azahar ba sai mun kama ta.
Babu.
In ni ma garuruwan su fa duk dazuzzuka ne ba. Mu ke da maharban da 'yan ƙato da goron da ke koran Boko Haram yana harba igwa. Mun fahimci wannan? Don kun bi ɗan acaɓa, kun sa mai taya kun ƙona shi, sai me? Suna ma ƙoƙarin sa mai tayan, hannu yake sa yana karewa. Yana ƙasan ma an karere ya mai ƙafa, amma bai yadda ba, so da ya nuna muku shi na shehu ne. An gano wannan? Yana cewa shi na shehu ne. Bai tsaya ya mutu haka kawai a su da karan banza ba. Sun manta Annabi ya ce duk wanda ya mutu ta sandiyan gobara ya yi mutuwan me? Ya yi mutuwan shahada. Kaga sun yi banza. Haka ne? Wanda wani ya je ya kashe shi ya yi mutuwan me? Shahada. Sun yi banza. Mu musulmi ko mu kar su, mu kar banza su kar mu. Musallada mu game buce aljanna ba game da hisabi ba. Kun gano wannan? Shi zakar wanda ya ɗauki doka a hannun shi, ko bar su da jami'an tsaro.
Wallahi jiki magayi. Ni da aka ce sojoji sun je, daɗi na ji iwa na take arha. Don ni na san dai ba za a bari a kwashe duka ba. In sun kashe mana 10, kasan soja sai sun kashe 60. Allah ya sa mu dace. Ko kuma ku ji shiru ba? Ku ji sit. Soja bargima hankaka, soja marmari. Ba muna nan muna ta tura masu manya-manya addu'o'i. Ya sa wanci a janye sojoji, Buratai ya ce wa a nan, ya ce ƙara su ma za mu yi. Ya ce duk wanda ya tashi tsageranci fito mu fito. Sojan ana sanyi kuma ga iska gina ta shiga tsakiyar daji, ba ka mawaƙin su yake cewa ba. Wai kawai kai kana zaune lafiya lau, kana cin amala, kana cin abu, kana cin dodon koɗinka da bush meat, ka faɗa wa mutumin da dama shi fa ana biyan shi albashi ne, ana mai training saboda kai. Wani rashin hankali ka ce wai Nnamdi Kanu yake cewa duk wanda ya zo kama ni to ya tabbatar da zai mutu. To gashi nan sun zo ka kashe su. Gano wannan? An wallahi amma mutunta shi. Ni wallahi na ɗauka sanda ma ake neman shi 'yan zamda za a tura su kamo shi. Na ɗauka Malam Nasir za a yi magana ce da Allah ana neman wasu 'yan zamda haka ko da mutum 50, wallahi zuwa da shi za su tsaf za su kamo shi. Ba ma wasu a 'yan zamda sun isa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce ka duba littafin Dirasat fil Qawanun Duwal al-Hanna'i lil Hanna Duwal al-Hanna'i li Muhammad Muhyiddin Out a shafi na 48 zuwa 52. Malai ce wa arrafadhu Hay'atul Umam bi annahu, Hay'atul Umam sun yi bayanin ta'addanci da cewa amalun ijrami, aiki ne wanda a ƙarƙashin shi akwai tarin laifuffuka, kisa, sata, fyaɗe, ƙona dukiya, duk ya haddufu bi tabi'atihi ila itharatir ru'ub, wanda abin da wannan aikin yake haifarwa shine jefa tsoro, razani, wal khawfi, da tsoro, muwajjahun li ashkhasin muayyinin, wanda ake fuskantar wasu jama'a na musamman da shi. Yanzu abin da su Nnamdi Kanu suke, wasu jama'a na musamman suke nufa da shi ba. Haka su ne suwa? Yan arewa. Kai in gaje kudu ka ce dan arewa ko ba ruwan ɗan kudu wai wani baka tafe ne ko wani Berom ne ko wani musulmi ne ko wani kaza. Ɗan arewa ɗan arewa ne a can. Duk wannan hayanin da muke a nan arewa muna kashe junanmu da sunan siyasa da addini ko ba shi a can kudu. Yanzu haka wasu da aka karkashe a can kudu ma kiristoci ne ta. So da su duk wanda yake ɗan arewa ne ko ba ruwansu da shi. Za ka je ka tadda kirista ɗan arewa ya iya sadaukar da rayuwan shi kan kare musulmi yan arewa. So da ya san in ya bari aka kashe su, waye next? Shi ne. Ba zai yiwu ba. In ya ganka yadda ka ga ya ga ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya, duk wannan bambancin babu. Iskancin ba sai an dawo nan ne. Kuma inda ake iskancin daga nan Kaduna sai Jos, sai ka je Bauchi da Gombe da Taraba, nan ne kaɗai ake wannan iskancin. Amma in ba nan ba, ba inda ba ake yi. An gano wannan da kyau ko? Yasa mu ba za mu ƙara wani rikici ko wani abu. Mu da Allah ya taimake mu. Kuma in mutanen nan suka ma shuka tsiya, mu tsiyan da za yi masa yana da yawa. Bar ba bai gama shekara 8 ɗin shi. Sai an juya za a juya musu, sannan mu juya mu juya jam'iyya kuma. Ba ku gane ba. Za mu gane da kuma ba ku gane ba. Wannan bayani yana cikin wancan masdarin da makaranta. Wa ghairu zalika min at-ta'rifat allati istaqaha ashabuha. Malice akwai wasu ta'rifat wanda masu wannan fanni sun ka kawo, Kullum bi hasabi thaqafatihi, kowa gwargwadon wayewan shi da lura da yanayin yadda abin yake ne, wa ru'yatihi, da yadda yake kallon abin, wa makanatihi, da irin matsayin da yake a kai na addini da rayuwa da gogewa da zurfin tunani da hangen nesa. Shi yasa ya ta'arifin yadda ta'addanci yake. Yanzu duk wanda ka sama masu garkuwa da jama'a, zaka ce menene su? 'Yan ta'adda ne. 'Yan fashi da makami 'yan ta'adda ne. Haka 'yan Boko Haram 'yan ta'adda ne. 'Yan Biyafara 'yan ta'adda ne. 'Yan Neja Delta 'yan ta'adda ne. Duk waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne na ta'addanci. Da fatan mun gane. Kisa muna jiran 'yan majalisu su yi doka su ƙaddamar da cewa ƙungiyan fafutuka ta su Nnamdi Kanu 'yan ta'adda ne, don su ma dole ne. Kun ji waɗanda za ku sama pressure kenan, ita rubuta masa ana aika masu, dole a gabatar da ƙudurin doka mutanen 'yan ta'adda ne. Haka kenan duk wanda zai kurarin ƙasan Biyafara ko ina yake, in sojan Najeriya ya harbe shi, ya harba banza, saboda jinin ɗan ta'adda a duk duniya ya halatta. Walakin na ta'arif salifa huwa al-mukhtar. Malai ce sai dai ta'arif wanda ya gabata, to wannan shine sananne kuma zaɓaɓɓe. Wa huwa al-muradifu lil haraba wal baghi wal fasad fil ard, kuma shine ya daidai da abin da Qur'ani ya ce, ya kira shi da alharaba, rushe garuruwan mutane, wal baghi, da zaluntansu, wal fasad, da haifar da ɓanna a bayan ƙasa, wal khuruj an jama'atil muslimina, da yi ma sauran al'umman musulmi tawaye, wa shakka asa ta'a, da kuma karya sandan biyayya ga jagorori. Duk wanda ya wannan ɗan ta'adda ne, kuma ya halatta gwamnati ta dealing da shi. Wallahu a'lam, Allah maɗaukin sarki shine mafi sani. To barku ci a karatun da za mu yi rana ita yau, za mu shiga fasli mai matukan mahimmanci na farko a littafin nan. Yanzu ba duk abin da ake yi a cikin kasusuwa 21 da muka yi, wai duk shimfiɗa da sharan fage ne. Yanzu za mu shiga alfasul al-awwal, shine al-irhab, al-asbab wal adrar. Me ke sabbaba ta'addanci, kuma wani cutarwa yake haifarwa? Yanzu wannan karatun kamata ya duk 'yan Najeriya a ce sanda ake yin shi kowa yana ji, a ce hukumomin tsaro suna nan ko suna da wakilci. To amma ya lal asaf, su abin da ma ba man ne dame su ba, sai abin ya zo ya ci ci ya ƙi cin ya sa ci a taimake su da bayanai. Ko an taimake ku da bayanai, ai shi ta'addanci in har ya kwai ko to wanda ya kyankyashe ne kake iya gani, ba ka iya ganin kwan ai. Kuma kwan shi automatic ne, yana kyankyashe kan shi ne, shi ne matsalan shi. Kuma shi ɗan ta'addanci matsiyaci ne, tun yana ciki yake ciki, yana cikin kwai yake yin ciki da wasu ƙwayan. Kana kashe shi kawai sai furzar da waɗannan ƙwayayen, kuma kowane ƙwai da fiffike yake. Tsiyanci kenan, za ka zo ka ci. An buge shi a nan wajen kankafar ga ya yaɗa ko ina. Mun gano wannan? Kamar tusa ne, duk inda ta fito, duk matsa-matse da za a yi ko sai an ji ta. Haka ta'addanci kuma gwada kaɗan yi kenan, amma kaɗan abin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.